Kai yaro fa wai an gyara masa na asibiti kullum da kanan sai ka kai ɗauki yaro ka sake kai.
Dan haka har gobe ku kuna nan akan aƙidar ku ta gargajiya?
Kwarai kuwa.
Ba ku sauka kanta ba.
Sai nace haka ne ke in ce to ai kenan. Wallahi wallahi da aka wayar da aka baki, na rantse da Allah sai da aka dawo da sunan su biyu yaran, sai da aka dawo da sunan yaran suka warke baki na su.
To.
Billahi ne.
Baba, kuma ba irin kulumbotan ku na wanzamai kai mai ba ko?
Ko ma me ya yi ko ka gani to.
Kallon mu da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci. Sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri da muke kawo muku na In Ka Ji Wani Ba Banza Ba. A yau cikin yardar Ubangiji ga mu a garin Kunture, inda muka halarci gidan sarkin dawa na wannan gari wanda aka sani da Sarki Ɗan Dabo. Insha Allahu Rabbi za mu tattauna da shi cikin wannan shiri da muke kawo muku, wanda kun sani bisa al'adar shirin mukan ziyarci mazaje ne na jiya da na yau waɗanda suka ba da gudunmawa ko suke kan bayarwa a cikin al'umma da irin baiwawaki da Allah ya musu na kowane ɓangare. Insha Allahu Rabbi na ku Shamsuddin da shi zan kasance da ku da cikin wannan shiri tare da sarkin dawa. Insha Allahu Rabbi za mu kawo muku irin tarihi da abubuwa na bajinta da wanda ya a baya da wanda yake kan yi yanzu, da kuma irin gudunmawoyi da ya bayar a cikin rayuwarsa kawo yanzu da yake bayarwa. Insha Allahu Rabbi. Sarki, barka da wannan lokaci.
Barka da ya.
Mun same ku lafiya?
Lafiya lau alheri.
To alhamdulillah. Sarki, bisa ga al'adar wannan shiri mukan ziyarci mazaje ne waɗanda suka ba da gudunmawa ko suka yi wani abu na jarumta ko na wata baiwa da Allah ya musu don mu tattauna da su, ba don komai ba sai don 'yan baya su amfana na yau da suke tasowa.
Eh, gaskiya ne.
Yau ga mu Allah ya kawo mu gurinka.
Eh, gaskiya ne.
Kamar yadda muka sani ko muka samu labari a kanka, kana da tudu uku kake ci. Farko kai mafarauci ne, sarkin dawa ne kai.
Eh, gaskiya ne.
Ga ka wanzami, har ka samu sarauta da sarkin aska.
Wannan
Kuma sa'an nan sai wani abu na daban wanda ba a saba ganin sa a cikin mutane ba, shine mu'amala da kake yi da zuma, irin tasarrufi da kake mata da yanda kake aiki a kanta.
Eh, gaskiya ne.
To insha Allah rabbi za mu bi waɗannan abubuwa ɗaya bayan ɗaya mu tattauna.
To gaskiya ne.
Ka zama sarkin dawa. Ya aka ka zama sarkin dawa, ko ya aka ka tsinci kanka a cikin harkar dawa? Ka gada ne ko kuma ya aka yi?
Ina gada.
To ya abun ya fara?
Iyaye da kakanni.
Na.
Kaga wanda ya haifi kakana ma ya yi.
Na.
Ka gani?
Na.
Babana ya yi. Ni ga shi ina ciki ina yi.
Da haka abin gado gado ne.
Insha Allah.
Ana kiranka da Sarki Ɗan Dabo. Shi ne asalin sunanka ko kuma ya?
A ni Umaru nake mai dawa.
Na.
Umaru Ɗan Dabo.
Na.
Eh.
Ya aka ka samu sunan Ɗan Dabo?
Yadda na samu suna Ɗan Dabo.
Eh.
Iyata ce wacce nake binta.
Na.
To asalin da na samu Ɗan Dabo, ɗan yaro za ta ce. Sai ke na bakin ba zai iya ba, ita ce ɗan yaro ne. Ɗan yaro, ɗan daba ne, ɗan daba ne. Ɗan yaro, ɗan yaro za ta ce, ita ce ɗan daba ne. Shi ne asalin Ɗan Dabo.
Daga nan sunan Ɗan Dabo ya bi.
Eh, shi ke nan ya bi ni.
Na. Ka kai shekara nawa tunda ka gaji harkar sarauta ne?
Eh.
Za ka iya ƙiyasta daga wace shekara ka tsinci kanka a cikinta? Duk da dai a ce tasowa kake gani a gida?
Eh, ni dai daga inda na tsinci kaina a farauta.
Na.
Akwai uban gidana a Zango, Haruna Mai Dawa.
Na.
Wanda yake yanzu haka ma da yarsa a ɗakina. Sabida amana.
Eh.
To, tun ina ƙarami.
Na.
Shi dai muke tare da shi, ke zai zo nan ya ɗauke ni mu tafi tun ban san ma me ake ba.
Na.
Har Allah ya sa ne wayan da na zama ni ma wani.
Na.
Muna nan tare da shi. Ban taɓa yada shi ba.
Na.
Bai taɓa yada ni ba. Ko ba gaskiya ba?
Na.
Yawwa. Har ta kai ta kawo yau ga shi ni ake kira.
Sarkin dawa.
Sarkin dawa. Yawwa. Kuma hujja da ake kira na sarkin dawa. Ni dai kaga babu ruwana da neman fitina. In ina guri ma wallahi ba za a yi ta. Kuma duk irin shirin da za mu yi da kai, idan na ji ba na kirki ba ne, ba ruwana da shi. Fitina ma ni ina gu wallahi ba za a yi ta ba. Babu shakka. Komai tuƙenka Allah in dai ina gu ba a yi. Ko ba gaskiya ba?
To amma ba ana cewa sai in an kara ne ake gane na ƙwarai ba?
A ko ba a kara ba, mutum ai ya san wanda ya fi shi ko ba a buga ba.
Ai na ɗauka ita wannan harkar taku sai a wancan lokaci mai ƙarfi shi yake suna.
Ina. A ai abun ai ba ƙarfi ba ne, tambaya.
Na'am.
Tambaya ce. Yanzu mutum ɗaya a nan in ya tambaya duk sai ya sa mutanen da suke gunna a gaba fa. Gaba ɗaya, Allah kuwa.
Mutum ɗaya. Subhanallah.
Kuma ka ga su bi shi dole saboda yadda Allah ce.
Na'am.
Yawwa.
Kuma har yanzu ana samun irin waɗannan abubuwa ba a ce.
In Allah ya yarda.
Yau tun da Allah ya kama gurin masu abin. Na daɗe da wannan abin a raina mu bambance. Tambaya da kuke cewa tambaya. Ita a kalmar Hausa tambaya shine neman sanin wani abu da ba san shi ba.
To dama in baka tambaya ba me zaka sani?
Me yasa kuke sayanta ko harka asiri ko wani abu na laƙani kuke sayanta shi da tambaya?
Eh, abin da yasa ake sa ya tambaya.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba? Shi tambaya yawa ne da ita.
Na'am.
Saboda haka abin da yasa ake saya ta. Ka gani? Iri iri ce, yawa ne da ita. Wani za a bayyana ta, wata kuma ba za a bayyana ta ba. Haka ne?
Na'am.
Ko ba gaskiya ba? Abin da ya kawo mutum da kahi sai mai abu. Kai wani ya kaji kaji kaji, ni ga abin da ya kawo ni. Yaya abin, za mu sa labule ne ko ba za mu sa labule ba? Haka ne ko?
Na'am.
Yawwa. In na sa labule ne kuna iya sa labule. In kuma wanda za a cikin jama'a ne shi ne sai a abu ba.
Sai a tsaya cikin jama'a yi.
Yawwa, cikin jama'a yi.
A wancan lokaci irin naku lokacin da ana ƙuruciya ko samartaka. Farauta ta zama kamar wani abu da za a ce ta fi ƙarfin abin sha'awa, ta zama kamar dole a cikin ku a wancan lokaci. Ka tsinci kanka kai ma cikin irin waɗannan da suke iya haɗa kaya a bar gida ko a yi nisa ko a tafi wani guri?
Da gaske kuwa. Har yanzu ka gani zuwa ba na yi, amma yara na har yanzu suna yi.
Farautar.
Eh, kuma ni ma ta dare in na yi ra'ayi har gobe zan ja karnuka na in tafi duk in gaya ma iya inda na gaji in dawo gida.
Shekaru sun ja ba haƙura ba.
Ƙwarai, to ina ai a bake mai shiga ne.
Na'am.
Ai in dai ba za ka iya tafiya ba. In ka ji an abun nan yanzu ɗazun da suka yi mana zancen yawon daɗin ba ni roman yawon. Wallahi yanzu kamar na haɗa ina ina ma in bar gida.
Subhanallah. A wancan lokaci baba, da ina da ina kuke zuwa yawon farauta da kuma abokan da ake farautar da su?
A taƙaice inda muke zuwa yawon yawo nan.
Na'am.
In nace da kai zan baka bayanan illa inda muke zuwa yawo. Wallahi wallahi wani ma na manta inda ƙafa ta taka.
Subhanallah.
Wallahi. Yawo illa gwargwado ga abokan yawo.
Na'am. Daga ina zuwa ina ake taka?
Ko?
Daga ina zuwa ina za a iya tunawa wanda za a iya tunawa?
To yawo yanzu ka ga dai mu dai da kanan yawon mu a na da da nama ba shi da nisa. Ka gani? Mun je Kalebawa ɗin nan, Saura ɗin nan mun je.
Na'am.
Fako mun je. Ƙanƙara ɗin nan mun je. Ko ba gaskiya ba?
Na'am.
Nan zuwa gidan mutum ɗaya ɗin nan mun je. Lamba mun je. Ko ba gaskiya ba?
A wancan lokacin duk dazuka ne wannan gurin.
Kuma a lokacin ka gani mu a yanzu a lokacin shine dogon yawo a gurinmu. Yanzu kuwa ka gani babu nama a kusa, sai dai yawo kawai.
Subhanallah.
Ko ba gaskiya, mai son yawo ya tafi kudu. Yawwa.
Wannan harka ta ku cike take da ƙalubale da rigingimu wanda aka yi ta ba da labarinsa, ana cewa tun ana ƙatilan makatulan a wancan lokaci. Kana cikin wannan harka lokacin da ake wannan harka ko sai bayan an gama kuka zo?
Eh to, shirin ne na yanzu da na da ba ɗaya ba ne.
Na'am.
Ba shi harka irin wannan ai ta gaji haka, amma kuma da ta da da ta yanzu ba ɗaya ba ce. Ka ga yanzu ƴan shaye-shayen su suke kawai in gaya masu, babu wani babba babu wani yaro, sai dai mutum ya ji ba Allah ba annabi kawai. Ko ba gaskiya ba?
Eh.
Yawwa. Ta da kuwa mutum yana duban girman ma shekaru ma ya ƙyale mutum. Wani kuma a bashi ba dan Allah ba, a san da ake yin abu. Ba zamanin yanzu ba da in ka yi ko ka tsira baka tsira ba, tunda mahukunta za su kama. A da ko sai a ce ka rama.
Lokacin ba a ƙara.
Sai dai ka rama in ƙarfin ka zai kai. Yawa, in ƙoƙarin ka zai abin.
Subhanallah. Watan a wannan lokacin ba a ƙara.
A ina?
In an ma ko kai Allah isa ko ka jira gaba ƙara ba.
Yawwa.
Baba, ka riske wannan lokacin?
Alhamdulillah.
Za ka iya gaya mana irin hali ko ƙalubale da kuka fuskanci kanku, tunda a cikin ku an ce akwai wanda ko a lokacin ba sa son abin a ransa dan ya zama dole ne, kai ma ya ake ya to ya kuka tsinci kanku a wannan lokaci?
Eh, abin da ya sa muka tsinci kanmu a wannan lokaci, ganin iyayen gidanmu abin da suka koya mana, shi sa har abin da tun ma ba a shiga ranmu an shiga ranmu. Iyayen gidanmu ne kuma suka nuna mana.
Baba, kana da tarihin musabbabin me ya haifar da wannan rigima?
Eh to, akwai hujja. Abin da zai haifar da fitina irin wannan ba wani abu ne. Ɗan ƙwaron nan dai kaɗan shi ne da ake ce masa zomo, a sannan mu nan mene shi ne namu. A kansa ka gani in ta zo ka ja na ja, shi kenan da ya ɓaci an gamu da mai zafin rai. Yaya ka gani? Ka ga jeji sai ya ɓaci ko?
Daga nan sai ta ɓaci.
Yawwa, kowa sai dai ƙwaronsa ya karɓe shi. Insha Allah.
An gwaji na magani ko harkar asiri a wani lokaci da ita ake takama.
Ta ƙware.
Kowa yana gwada me ya gada a gidansu.
Yawwa, abin da ya gada ba.
Me ya fi baka sha'awa ko ya fi baka mamaki lokacin da ake wannan rigima?
Ni abin da ya bani sha'awa, mutum abin da ya sani na gargajiya na gidansu in ta ɓaci ko ba gaskiya ba, ina iya nuna shi ma daidai iya ƙoƙarinsa yadda ya kamata.
An taɓa yin wata waibuwa a gaban ka da ta ɗaure ma kai ko wani abu?
A ƙwarai kuwa.
Wane ne ya yi kuma a ina ne?
An daki mutum a gabana. Wallahi in gaya ma, a gabana an daki mutum wallahi, kaga ƙashin hannunsa nan? Wallahi guda ɗaya da ya tsalle inda ya faɗi ya kai ni da yaran can. Amma wallahi bai faɗi ba. Allah ya so ya ɗauko ƙahin nan ya sa a aljihunsa. Amma wallahi Allah da aka ije aka ɗora ba, in baka kula ba ma ba za ka taɓa cewa ma ya rabu ba.
Bai faɗi ba kuma?
Bai faɗi ba wallahi.
Subhanallah.
Yan karofi ne, akwai wani ana ce ma wani ɗan kirki. Wallahi Allah in gaya ma inda ƙashin hannun nan nasa ya faɗi guda ɗaya ne. Da kanan ya kai da yaran can. Amma wallahi mutumin nan bai faɗi ba. Da mu akan ganin yadda aka yi masa wannan shegantakar, wallahi a lokacin kaga mu ba ƙabin mu ne, mu ba komai ba. Ƙwaron da ya karen nasa ya kama za a yi masa haka. Mu muka karɓa musu shi, billahi lazi in gaya ma akan wa'annan abokan adawa tasa. Wallahi.
Subhanallah.
Da ni da mai gidana mu muka jagoran aka sai da aka bashi nono. Wallahi.
Ya
Sha Allah.
Da haka wannan yana da abin da ya baka mamaki a wancan lokaci. Haɗarin da ke cikin wannan harka ba na iya abokan gaba ba ne ba, hatta su kansu dabbobin da ake farautar su ma wani lokacin sukan zama abin haɗari.
A ƙware ma kuwa.
Ka taɓa fuskantar irin haɗari na wannan dabbobi ko ka ga wani ya fuskanta?
Ya ce da gaske ma kuwa. Da gaske.
A wai so muke mu ji wai baba, ko ka taɓa fuskanta ko waninka ya fuskanta a gabanka an yi?
Eh to, ni game da harkar yayi abin da ya taɓa nuna min wani abu wanda yake na abin nan. Ya kai na ɗaya, ya kai na biyu. Kaga na ɗaya, ka ji ko? Akwai wani yawo da muka yi ni da wani yaro nawa, shi Malam Jibrin. Daman wallahi gurin mafarauta ga nama a gurin, wallahi wani makwanci ne mai yayi. Baya zaunuwa. Ko kun je kun tashi. Amma na rantse da Allah sai da muka je yin yayin muka kwanta. Da karnuka suka yi kora, suka kora, aka kama wata gafiya. Wallahi miƙe wannan da aka ina kwance haka guje da lokacin ɗari ne. Kawai in gaya ma farar mace na gani haka a tsaye, wallahi da ni haka ni ban ga maƙularta ba.
Inna lillahi.
Na rantse da Allah ban ga maƙularta ba. Nan wallahi take sai da na je na kama wannan gafiya bakin karnuka nan na zo na yanka na mai da abin da ne kwanciya ta. Sabida tsabar ba shi da kyau.
Ita kuma tana tsaye tana
Wallahi idan iska kan ta suka dinga tunzura karnuka abun. Da yake hazuhin iska daban ke da na mutum. Suna kwance za su dinga ɗan wani haushi. Amma wallahi ba mu bar gun ba har gari ya waye.
Ita kuma tana nan a tsaye tana.
A'a, ina yi wallahi har gari ya waye. Sun yi kan sauro suna haushin nan ba mu bar gun ba. A nan muka farautar mu da safe muka tafi gida lafiya.
Ba ku ji tsoro ba baba?
Kuma mafarauci ne ba.
Gaskiya.
Yabu ya ban ansa suna na ba kenan.
Na biyu fa, abin da ya fi baka wanda ka ce akwai na ɗaya akwai na biyu.
Eh, na biyu abin da ya fi bani mamaki. Akwai randa muka kama wani tunku nan wani kwarin Dogarawa. Wallahi birni da ƙauyen nan an sha alwashin tunku, Allah bai kamu ba.
Ya ƙi kasuwa.
Wallahi nan ana saƙa a dandalinmu.
Da ni da yarana yanzu haka ɗaya na nan, Shehu Malam Uban Barau. Ka ji ko? Muka tafi da shi da murgayi Ibrahim ɗan kaka. Muna zuwa wallahi nan kwarin nan Zogarawa, sai muka ji karnuka sun tashi a guje, ashe wannan tunkun ne. Ladari can sai muka ji ƙararsa ina ƙara. Ije ya shiga rami, wallahi in gaya ma kwana in ya ƙare shi kenan. Wallahi muna sake zungura sai sake fitowa. Da ya fito suka ɗauko ni suka yi gabas da karnuka. Billahi can sai ƙararsa muka ji. Kai in baka sani ba wallahi cewa za ka yi wani za a kashe. Tunkun nan inda ka san mutum haka ya dinga ƙara waya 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 waya.
Subhanallah.
Billahi da gaya ma. To kaya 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 an gaya ma muka je muka daɗe wallahi kafin mu je ma hanjinsa na waje.
Karnuka sun Subhanallah. Daga nan kuma tarihin sai ƙare.
To Ibrahim ɗan kaka da ya so ya taɓa shi, ya taɓa shi kawai in gaya ma sai muna gudu da ya dinga an kama shi. Ai an kama shi ne da ya dinga wallahi sai da ne mai turare na ce tsaya tuku, sai da na kawo hayaki na ba turare na ba yafa.
Wata kalmar sa ta batun an kama shi sai ta bi bakin, sai ta bi bakin.
Shi kuma Shehu Malam ga hirin da ran Allah. Wallahi ya ɗau da muka yanka tunkun ya rataya. Billahi da sai na gaina haka nace me ya same ka ne malam? Yake ai kiyahi ne, kiyahi ne ke bi na. Nace to Allah kiyaye. Na kawo wannan dai abu da na bai shi ma yayi shi kenan muka zauna lafiya.
Sai na ka samu zaman lafiya. Amma wancan daga nan ya fara an kama ni.
Gari da safe again akwai wani yaro nan gashi nan da ransa Idi ɗan Gambo. Kai ka san shi. Sai ya zo ta nan muna ana fiɗarsa. Sai ya zo kama kan wai ƙwaron nan yana juyawa. Nace kai ka rabu da ƙwaron. Yaron nan kai. A'a. Sai ya ƙi. Nace wato ba za ku bari ba ko? To sai ya ƙi. Nace ka bari. Sai ya ƙi. Yo yaron nan fa da magariba ta yi kwanta ba sai dinga zambarwa ba. Ina kururuwa ina kiran yaya ki ake tunku ne ga ina zai fa kama ni, zai kama mun kafa, zai kama mun hannu, har garin Allah ya waye.
Yana kukan tunku.
Wallahi Allah in gaya ma ba su yi bacci ba. To da gari ya waye suka tambaye shi, suka ce me ya same ka haka? Ko ka je ka ga wani abu? Ya ce eh, ya zo ya tarar muna fiɗar wani ƙwaro, a gaskiya ya taɓa kan na ce ya bari ya ƙi. Wallahi cikin dare uban faran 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 suka to da ya soma da daren ya dawo ya kuma mai da aiki. Suka zo muna niyya za mu sake fita farauta da dare ga uban. Sai da wata gora ƙwabeniya a hannu ya zo. Ɗan damu yaya aka yi Balarabe ya zo in gaya ma ya ga ƙwaro a gurin ku indi na can a haukace yake. Nace ai mun ina da shaida na ce ya bari ya ƙi bari ya rabu da ƙwaron nan. Sai ya ce to na kawo hayaƙin da na baya aka je aka yi masa lafiya lau suka kwana har rana ta ƙin tashi yana an tafi da kabai.
Inna lillahi wa
To yake to Balarabe daga yau wallahi Ko ɓera kuka tarar a gidan wani yake ku bari in gan koli na ba shi bakin ne ma duka.
ba kai ba.
Billahi haka aka yi. To.
Masu kallon mu da sauraron mu, hira muke kasancewa, hira kenan muke kawo muku tare da Sarki Ɗan Dabo, sarkin dawa na wannan gari na Kunture, wanda da ka jin alama kun san cewa an sha gwagwarmaya tun a baya. Kuma alhamdulillah kamar da sarki ya faɗa ya ce shi ko a baya bai fitina ba kuma bai ƙauna fitina. Kuma dama abin da muke nema kenan, jan hankali da faɗakarwa a cikin al'umma na yanzu da ƙauracewa fitina da duk abin da zai iya haifar da ita. Su ma na bayan da suke da shiri suka shirya wa harkar sun ce ba ƙaunar fitina suke balantana ku na yanzu. Muna fatan Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya. Sarki, idan muka juya kan abin da ya shafi wanzanci, ya kai ka tsinci kanka a matsayin wanzanci?
To a matsayin na
Ko ya kai a gurin iyayen gida ko ya akai?
A ni fa ni nake iyayen gida, wanda ya haifi kakana shi ma shi ne. Kakana shi ne.
Wanzami.
Babana shi ne.
Na.
Ka gani? To ya ni kuma zan zo in tara abin da ake a gidanmu in bari?
Subhanallah.
Eh? Ai ko dai ban yi kaɗan ba dai na ɗan kwatanta ko?
Na.
To.
Kana wanzancin har yanzu ko ka bari?
Daidai gwargwado ina yi.
An ce masu menene kiran da ake muku wanzamai? Masu ado da jini ko menene? Ko a sha jini a ci zuma? Ko?
Eh, ƙwarai.
Me bambancin wanzanci da harkar tauri ko harkar farauta ko makamancin wannan? Kuna da wani bambanci da tsakanin ku?
Eh to, da bambanci mana.
Na'am.
Ai shi wanzanci daban, harkar tauri kuma daban.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Yawwa, kuma wanzanci ma kasuwa yayi. Yawwa, akwai wanzamin jini, akwai wanzamin gashi.
Na'am.
Ma kawai. Ka gani? Wanzamin da yake wanzamin gashi ne, ai kaga ba zai yi harkar wanzamin jini ba. Ko ba gaskiya ba?
Na'am.
Yawwa.
Kai a wani ɓangaren ka fito?
Ni iyaye da kakanni abin da muka sani kenan wanzanci ne. Ko a jiya an yi wa wani gun ta lalace, da dare nan yara suka gyara. A jiya fa.
Wanzanci Na'am.
Ko ba a yi ba? Ba a kawo yaro nan jiya ba an gyara? Ka gani?
Don haka kai ɓangaren jini kake?
Ƙwarai kuwa.
Me gudunmu da kuke bayarwa cikin al'umma?
Ya?
Wace gudunmawa kuke bayarwa cikin al'umma a matsayin ku na wanzamai?
Babban gudunmawa da muke kawowa?
Na'am.
Shi idan mutum ya zo dai yana son ga abin da za a yi masa, mai masa kuma a gama lafiya.
Kamar me da me?
Ai kaga babu gudunmawa kamar shi aikin na wanzanci.
Na'am.
Ka kawo yaronka an masa yayi.
Na'am.
Ka gani? An yi an gama lafiya lafiya ya warke. Ai kaga babu dama abin da ake nema kenan.
Na'am.
Ko da wani abin da ake nema daban.
Ya ɓangaren abin da ya shafi harkar cututtuka ko makamancin wannan?
Kaga akwai randa mutane irin wanzaman nan kamar masu yi na asibitin nan suka zo suka ce da ni a nan gidan malam mai sauran ɗin nan muna shayi.
Na'am.
Da suka ce da mu muna shayi, sun zo an ba su yara za su tafi da sunansu. Wai kawai wallahi wai mutumin nan to abu kai ba abin nan ɗinka ba, ina ruwanka da ni? Kuma a sannan gunan da ka zo kai aka baka yaran nan a ƙasar mu ne, ka gani? To sai ka tafi. Kuma yanzu a sannan masu yin wannan ɗin in ka ba su yanzu in sun yi wannan shayi ba za ka ba su cire hakkin wai su ba, su iya ba. Wallahi ba su iya ba.
Cire?
Cire hakkin waya.
Hakin wuya.
In ake mutum ya cire.
Na'am.
Ba su iya ba. Sai dai shayi. To ya zo tare da mu shayi wai a gaban mu fa wallahi mutumin ya ce har yanzu mutane ba su daina wannan jahilcin ba. A ba mu yara can mu tafi je mu musu yayi na mutane ba su daina wannan aikin yayin na gargajiya ba. Tun fa ma ba a san an so mu sa wando ba nan. Tun ba a sa wando. Sai na ce me kake faɗa malam? Sai shayi har yanzu a ba ku daina wannan shayin na wahala ba. To yayin nasu dai kusan kullum fa sai ka kai yaro fa wai an gyara masa na asibiti. Kullum da kanan sai ka kai ɗauki yaro ka sake kai.
Dan haka har gobe ku kuna nan akan aƙidar ku ta gargajiya.
Ƙwarai kuwa.
Ba ku sauka kanta ba.
Sai na ce haka ne yake in ce to ai kenan. Wallahi wallahi da aka wayan da aka bashi na rantse da Allah sai da aka dawo da sunan su biyu yaran sai da aka dawo da sunan yaran suka wanke baki na su.
To.
Billahi ne.
Baba kuma ba irin kulumbotan ku na wanzamai kai mai ba ko?
Ko ma me ya yi ko kansa ka gani? To a nan ɗan jinki kaga akwai wani sarkin alkalin na dala.
Na.
Eh, ina gajiya. Ina gajiya. Da godiya. Amin, amin. Amin. A nan akwai sarkin alkalin dala. To ya zo in gaya ma aka kira su mu a wannan waje shi yake yi, wannan waje mu muke yi. To muka shayi yara. Shi a haida niyyar nasa mugun nufi ne. To ya zo muka shayi mu muka tafi, shi ma ya tafi. Wallahi dare cikin dare alkuɗan aka zo aka tafi da kakana Sale sarkin alka. Yaya aka yi? Wallahi yara suna nan jini ya ɓalle. Wannan yara nasu da suka yi.
Waɗancan wanda kuka yi ko waɗanda shi wancan
wanda suka yi. Wani jini ya ɓalle musu. An rasa yadda za a yi, an yi, an yi, jini bai tsaya ba. Sai ce, ah, wanda iya za ku nema, ai mu ba muka ne. Ai ya zo ya yi bakin yinsa ya tafi.
Jini bai tsaya ba.
Wanda suka je ya ce ai ni ne na ɓata masa abin ba wani ba. Na ce to kun je ku gaya masa ba abin da ya nuna zafi, abin da ya ne ya koma kansa. Mu ba ruwanmu da wani abu irin wannan fa. In ka zo da mugun nufin ka dai ya koma kanka. To ita aka yi.
In na fahimta baba, abin da mutane suke faɗa kan ku wanzamai cewa kuma an ce wai wanzami bai son jarfa.
To.
Gaskiya ne kenan ba da wasa ba.
Ai wannan haka ne.
Gaskiya ne.
Na haka wato ba daga kafa ba.
Ka ji ko?
Na'am.
Mu ba cikin abin da ɗin mu shiga ba, ina ruwan mu da shi? Ba familin ɗin mu ya shiga ba. Nasa ne dama. Sai kuma mu ce za mu yi masa wani abu.
Don haka duk abin da ya
Shi ya yi kuma ya koma kansa.
Na'am.
Ka gani, mu ba abin da ya sha kanmu a lokacin. Nasa daban, yara namu daban, gaba ɗaya ko aka yayi abu. Muka tafi muka abin nan. Wallahi da aka kawo su nan.
Kuma an gyara ta gyaru?
Wajen sarkin alƙa. Bai taso ba ma wallahi da jini ya tsaya faɗi.
Subhanallah.
Allah.
To, in ka an ce in ka ji wani ba banza ba. Baba.